Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Sharhin Siyasar Mako. Sharhin Siyasar Mako shiri ne da yake zuwa muku a taƙaice domin yin duba ga muhimman labarai ko batutuwa da suka ɗauki hankali a da'irar siyasa a kowane mako da muke bankwana da shi. Sunana Ibrahim Ishaq ɗan Uwarno, da fatan za a biyo ni domin jin muhimman labaran da suka ɗauki hankali a wannan mako. To, a wannan mako dai, kamar yadda kuka sani, farko-farkon makon za mu iya cewa an jiyo gwamnan babban bankin ƙasar nan CBN, wato Olayemi Cardoso, yana ci gaba da yi wa al'umma bayani kan dalilai da suka sanya suka karya darajar naira. Ba kai tsaye karya darajar naira ba, ma'ana suka bar ta ta shiga sasakai kasuwa domin ta nema wa kanta daraja. Olayemi Cardoso an ji shi a wajen wani taro da aka haɗa a birnin Ikon jihar Lagos, yana tabbatarwa da wato mahalarta wannan taro cewar gwamnati ba wai ta yi haka ne da gangan ba, a'a, an yi da kyakkyawar niyya ne domin samar da daidaito akan batun canjin kuɗaɗen nan na ƙasashen ƙetare da kuma nairar Najeriya, wanda ake kyautata zaton idan har aka yi hakan wani mataki ne da zai inganta darajar naira tare da farfaɗo da darajarta da kuma samar mata da kima ko da a ƙasashen duniya. Wadda duka a wannan rana ta Litinin a farkon mako aka jiyo kamfanin mai na ƙasa NNPC shi ma yana yin wata sanarwa ta tsame hannunsa kacokan daga zama ɗan tsakani kenan tsakaninsa da matatar man Dangote da kuma dillalan da za su iya zuwa su yi harƙallar kasuwanci da ita wannan matata. Wannan wata sabuwar tarka-tarka ce za mu iya cewa, amma mai tsohon tarihi, domin idan an bibiyi yadda al'amura suka riƙa gudana tsakanin kamfanin mai na ƙasa NNPC da matatar Dangote, za mu iya cewa tun daga lokacin da aka sa ɗanbar wannan aiki ake ta samun jalle-kujalle da kai ruwa rana tsakanin shi Dangote da kuma wannan kamfanin mai na ƙasa NNPCL. An jiyo kamfanin NNPCL a baya ma yana zargin cewa man da Dangoten ya fara tacewa na matakin gwaji a wannan lokaci ba shi da cikakkiyar inganci ko kuma nagarta da ake buƙata daidai da darajar ingancin man da ake samu a kasuwannin duniya. Abin da aka jiyo shi kansa Alhaji Aliko Dangote, shugaban wannan wato matata kenan, ya fito yana musantawa tare da tabbatar da cewa ya gano ma mafiyoyin fa da suke fage na harƙallar hada-hadar man fetur sun fi haɗari, sun fi tasiri fiye da waɗanda suke za a iya cewa dilolin miyagun ƙwayoyi. Ya faɗi wannan magana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. A cikin wata tattaunawar baya-bayan nan ma kuma da aka yi da shi ya sake jaddada wannan lafazi. Wannan lafazi da Dangote ya yi ya ƙara jaddada cewar ko ina ya samu kansa zai ƙara maimaita wa al'umma shi, domin ya ga ilimi, ya ga abin da ya gani a cikin wannan ɓangare na hada-hadar man fetur a yanzu da ya shigo wannan fage. Da akwai da yawa makusanta da suka riƙa cewa sai da abin ma ya fita daga zuciyar shi kansa Aliko Dangote cewar wannan matata da ya sani ma wata ba a Najeriya ya ba, da ya san abin da zai biyo baya kenan. Akwai wata majiya da take kusa da kamfanin mai na ƙasa NNPCL wadda ta tabbatar mana da cewa wannan tarka-tarka duka ana yi ne domin kada a bar talakan Najeriya ya wataya yadda ya kamata, ma'ana ya wataya da arzikin da Allah ya huwace wa ƙasarsa, arzikin man fetur wanda ake haƙowa a ƙasarsa kuma a tace a ƙasarsa, amma kuma ƙarshe ya zo ya siye shi da wannan tsada tsababa, kwatankwacin irin wanda aka yi dakonsa daga ƙasashen ƙetare aka shigo da shi Najeriya. Shin ko shugaban ƙasa kuɗinsa yake so ya mayar ne? Domin an dai jiyo shi a baya-baya ya tara waɗansu dattawa da malamai a arewacin Najeriya, yana gaya musu cewa shi fa yanzu ba yaron kowa ba ne, domin kuɗinsa ya zuba ya samu wannan kujera. Saboda haka kada wani ya ce zai ɗaga masa yatsa a wannan ƙasa. A lokacin da ya tara al'umma yake gaya musu wannan jawabi, a lokaci ne da ake buƙatar a ce ya samu haɗin kan dukkanin ɓangarorin masu ruwa da tsaki na ƙasar nan. To amma abin sai ya zo wa da mutane da mamaki cewar ka tara al'umma kuma ka rasa irin lafazin da zaka riƙa gaya musu sai ikirari da bugun ƙirjin cewa ka kashe kuɗi tsababa, ko sisin kwabon wani babu, kai ne ka kashe kuɗinka ka mallaki wannan kujera da kake kai. Idan an dubi zahiriya za a iya cewa gaskiya shugaban ƙasa ya faɗa, domin dai kuɗin nasan ya kashe, da alama ta yiwu kuma yanzu kuɗin nasa yake son ya mayar. Domin dai idan ba a manta ba, a gefe guda akwai fa zargi da aka yi masa wadda cewar yana daga cikin masu ruwa da tsaki ko kuma babban mai ruwa da tsaki ma dumu-dumu a batun matatar mai ta Malta, wadda aka ce duk arzikin ɗanyen man Najeriya da ake fitarwa a wannan matata aka fi yin tasarrafi da shi, har ma wanda ake sacewa ko kuma ake fitar da shi ta ɓarauniyar hanya. Shin me hakan ke nufi?
Tun bayan da aka yi ƙarin kuɗin man fetur a Najeriya dai, za mu iya cewa Najeriya ta ɗauki ɗumi, ana ta yin ƙorafe-ƙorafe da cece-kuce a tsakanin al'umma. Sai dai fa ana iya cewa duk ƙorafe-ƙorafen a iya fatar baki ne, domin dai har yanzu babu wasu aƙilai a ɓangaren matasa ko dattijai ko kuma matsakaita a cikin wannan ƙasa da suka ce bari mu fito mun shirya yaƙin ƙwatar 'yanci, ko ma me zai faru ya faru. Amma an jiyo tsohon minista Rotimi Amaechi a baya-bayan nan yana mamaki irin na haƙurin matasan Najeriya ko kuma al'ummar Najeriya, domin shi a wurinsa ya kamata fa a ce zuwa yanzu Najeriya ta ma ɗauki ɗumi, zanga-zanga ta ɓarke a ko'ina. Wannan lafazi na Rotimi Amaechi ya sha fassara kala-kala. Akwai waɗanda suke ganin cewa shin wannan lafazi na Rotimi Amaechi anya ba ta da zaune tsaye ba ne? Amma fa waɗanda suke irin wannan lafazi masu alaƙa ne da gwamnati, domin ba sa so a soki al'amarinsu. Idan mun kalli abin ta fuskar dokokin ƙasa, akwai batu na 'yanci na faɗin albarkacin baki. Haka zalika akwai kuma batu da doka ita ma ta ce kada ka yi abin da zai zama ya tayar da hankalin al'umma ko kuma janyo fitina a cikin ƙasa. To dalilin da yasa kenan wasu suke ganin wannan lafazin da shi Rotimi Amaechi ya ci a ce zuwa yanzu an ji hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gayyato shi cewar me yasa kake neman tunzara mana al'umma ne? Shin wai jikin ta ƙaura yayi la'asar ne? Ko kuwa dai an riga an saba ne? Irin abin da wasu ke cewa kenan, gwamnatin ai ta riga ta tsaga ne ta ga jini, shi yasa take yin duk abin da ta ga dama, kuma ta san koma me za ta yi babu abin da za ku iya. Hasali ma shugaban ƙasa tun kafin ya hau ya faɗi cewa shi fa idan ya hau mulki zai fice da tallafin nan, duk iya zanga-zangar da za ku yi kuma sai dai ku yi, babu abin da zai faru. An ga kuma hakan a zahiri a yanzu. Allah ya sa kada a ce ni ma tunzura al'umma nake. Hasashen dai wasu daga cikin masana na nuna cewa wannan ƙarin man fetur so mun taɓa ne, domin akwai hasashe na yiwuwar za a iya ƙara samun wani ma a nan gaba. Allah ya kiyashe mu da mugun ji da mugun gani. A wannan yanayi ne da wasu ke fatan haɗuwar kan manyan jagorori na fagen hamayya a Najeriya domin su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda, saboda kyakkyawan zato da ake da shi cewar idan fa har suka yi wannan haɗaka, to lallai za a iya kai ƙeyar gwamnatin APC ƙasa a kakar zaɓe mai zuwa. To amma da yawa akwai masu hasashen cewa wannan abu fa da kamar wuya, domin zai yi wahala su iya bayar da kai bori ya hau, musamman wasu daga cikin waɗanda suke gidajen jagororin hamayyar, saboda suna jin cewar watakila karansu ya kai tsaiko a fage na da'irar siyasa ko dai wani abu mai kama da haka. Akwai waɗanda ke jin cewa idan ma wannan lokaci ya zo, to ana iya sayan ɗaiɗaikunsu su yi fancale ko kuma dai irin tafashe kowa ya rasa domin biyan buƙatar kansu ko kuma domin dai cika wancan buri na kwangila da ake zargin sun karɓo. Wannan shi ma wani labari ne mai zaman kansa da nan gaba za mu iya buɗawa idan dama ta samu. Amma dai abin da nake so mu karkare da shi cikin wannan takaitaccen sharhi na siyasar mako. A nan jihar Kano akwai babban labari da za mu ce ya ɗan yamutsa hazo a makon da muka yi ban kwana da shi, wato alaƙar sanatan Kano ta Kudu, Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, da kuma gidan Kwankwasiya a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP da ke mulkin Kano kenan. Bana buƙatar dogon labari game da yadda tarihin rikicin ya samo asali ko kuma tsamin alaƙar, domin dai an san yadda aka haɗu tun a farko, an san irin gwagwarmayar kuma da aka yi. To amma inda gizo ke sakar, yadda ake ganin cewa su Sanata Kawu Sumaila da ire-irensu a wannan yanki na Kano ta Kudu, irin su wakilin Rano, Kibiya da Bunkure a majalisar tarayya, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ba a bakin komi suke ba a tafiyar Kwankwasiya. Hasali ma su fa aka yi wa alfarma. Wannan lafazi shine wanda yake sosa wa mabiya gidan waraka rai, kuma suke jin cewar an ci moriyar ganga an yashar da koranta. Dalilin kenan da ya sanya a ƙarshen shi wannan mako da muka yi ban kwana da shi, Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya bara. Bari ku ji abin da yake faɗe da kanku.
Muka zauna muka ci gaba da ganawa da mutane. Babu abin da za mu ce wa dukkanin wannan daga kan na ƙasan har kansa, sai dai mu ce mun gode. Akwai ɗabi'a irin ta ɗan adam wanda Allah ya fassara shi. A shi ɗan adam yakan kasance wani iri. Sanda ake yaƙin neman zaɓe ko kuma sanda yake nema, ya san muhimmancinka, amma in ya samu ko baka da muhimmanci. Iza masahu khairun wa iza masahu sharrun, shi haka sharrin ɗan adam yake, ga yawan butulci. Kuma sau tari ɗan adam idan ya ga ya samu, sai ya yi abin da Ƙaruna ya yi. Ƙaruna yana ganin ya kai ga matsaya, Yanzu kai mulki ya samu da kuɗi da ƙarfin tsiya, sai ya manta duk yanda aka yi Annabi Musa ya yi mai addu'a da sauransu. Aka ce Ƙaruna, wabtaki fi ma ataka Allahu darul akhirah, nemi da abin da Allah ya baka ranar lahira, ko wala tansa nasibuka, kada ka manta rabon da Allah ya yi maka na lahira, ka manta shi a duniya. Wa ahsin kama hasanallahu alaika, kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ard, kada ka nemi barna a bayan ƙasa. Barnar a wannan lokaci ita ce irin barnar da Fir'auna ya yi, ya raba al'umma gida biyu. To kar ka yi haka. Amma shi Karuna da ya tashi bawa Annabi Musa amsa, sai ya ce a'a, ai ni wannan dukiya da ka ganni ko wannan ƙarfi da ka ganni, damar da nake da ita ce ta hikima da dabara da kulle-kulle, kuma dama can ina da yanda zan iya yi, ko da kai ko ba kai zan kai. To daga lokacin da aka samu haka, rayuwa ta shiga matsala. To mu muna godiya da dukkanin wanda suka ba mu gudunmuwa, kuma mun sani mun taho da gudunmuwa da rundunarmu ta mutane, mun tsaya, kowa ya san za mu iya tsayawa zaɓe, amma muna da wani abu wanda muke nema a wajen wani. Ba mu samu wannan abun ba sai da muka haɗu da NNPP Kwankwasiya.
To, duk wannan ana iya cewa sharar fage ne kan me zai je ya zo ya faru a shekarar 2027 ga mai yawan rai. A nan nake so na takaita cikin sharhin siyasar mako na wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, Ibrahim Ishaq dan uwa nake mana sallama da fata alkhairi, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu cikin wani sabon shirin na sharhin siyasar mako.